Kai wannan wuri cikin Shawwal, shahar Shawwal, ya shiga wannan gari shahar Shawwal yana da 1773. 1773 na in ya dace muna da kuma hijiriya 1187, shekara na 1187 hijiriya, Shehu ya kai ga wannan mutum. Ya zauna ya nemi iya abin da zai nema, sai Shehu ya ce mai, ai abin da aka ce zan samu a wurin nan ba wurin ka zan same shi ba. Shi yasa ni zan barka wannan shekara, zan je haji, zan je in ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina ga in Annabi ya bani izini, Annabi da kanshi zai gwada min wurin wanda zan samu wannan matsayi. Maulana Sheikh da ya tashi ya bar wannan wuri, sai ya ketara wannan shekara ya samu ya je Haramai, ya je haji. Zuwan shi haji daga Makka, Shehu ya ji labarin cewa an samu wani shahararren malami ko wani shahararren wali da ya zo a wannan wuri. Shehu da ya zo wurin, Shehu shi ana kulawa da aikin haji, shi aikin da yake yi haji, abubuwan da Allah ke gwada mai, Allah na gwada mai futuhat ne da abin da shi zai samu. She Allah ya gwada mai wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah kuma ana kiran shi Abul Abbas Sheikh Ahmad Abdullahi Hindi. Wannan mutumin Indiya ne. Wannan Abul Abbas za ka samu sunan shi ya yi kama da sunan Sheikh Ahmad Tijani. Wannan bawan Allah, inda shi da Shehu suka samu haɗuwa da juna shine sun haɗu da juna cikin wani hadara ne. Sun zauna Maka wata ɗaya, amma ba su haɗu su zauna one on one ba, amma ko ba yaushe shi da Shehu suna tawasulat, suna aika ma juna risala tsakanin su da kansu, wannan ba wani abin da ya kamata, wannan ba wani abin da ya kamata. Suna haka ne har shi wannan Sheikh Ahmad al-Hindi ya nemi Sheikh Ahmad Tijjani, ya ce mai Sheikh Ahmad Tijjani ya zo su gana da juna. Sheikh Ahmad Tijjani ya ce, ni Annabi Muhammad bai bani izini in zo gunka ba. Wannan Sheikh Ahmad al-Hindi ya kasance ya zauna kasan Makka, an ce ya zauna kasan Makka shekara daidai 14. Ya fito da almajiran shi daga Hindiya, ya zo Maka, ya tarbiyyantar da waɗanda ya tarbiyyantar da su daga wannan wuri. Sai wannan lokacin babban almajirin shi, ɗan shi ne, she wannan babban almajirin shi ya nema, yana nufin, yana zaton cewa kamar shi zai gaji ubansa, shi zai gaji wannan matsayi na ubansa. She wannan lokaci kuma ashe wannan shekara ne wannan Sheikh Ahmad al-Hindi zai koma ga Allah. She Shehu Ahmad al-Hindi she ya gaya masa, gobe da safe wani bawan Allah zai zo nan. Lokacin an kare, ana cikin aikin haji, cikin aikin haji ba su ciru sun je Arfa ba. She ce gobe da safe wanda zai zo nan ga bawan Allah da zai zo shine halifa na. Sai wannan bawan Allah sai ya shiga cikin damuwa, ya ce a irin hidima da na maka bayan kana ubana, yau kuma wani zai zo ya zama da shi zai gaje ka. Da wannan gari ya waye, sai ga Sheikh Ahmad Tijjani ya zo zuwa ga wannan bawan Allah Abul Abbas Ahmad al-Hindi. Da ya kai zuwa gare shi, sai ya tara yaran da dukkan almajiransa, ya ce musu, kun gani duk gwagwariyar da muke yi, gwagwarmayar da muke yi, da abin da muke nema, wanda yake sahibu hazal waqt shi ke ne ya zo, shi ne kuma halifa na, shi ne kuma wasiyina. Ya yi mai wasici da wannan, ya ba Sheikh Ahmad Tijjani wannan halifanci. Wannan rana gari bai waye shi ba, ya koma ga Allah. Sheikh Ahmad Tijjani ya tsaya ya masa sallah a Makka, aka je aka bisa shi. Bayan haka an yi aji, Sheikh ya tashi ya je ziyara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cikin wasici da wannan bawan Allah Sheikh Abul Abbas Ahmad al-Hindi ya masa, sai ya ce abin amma ainihin kololuwan abin da kake nema, za ka hadu da wani bawan Allah, amma sai ka je inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake.
In ka je wannan wuri, wannan bawan Allah in ka haɗu da shi, ya gwada mai siffarsa. Da ya je kuwa, ya je ya yi ziyara Annabi, yana fitowa wurin ziyara Annabi sai ya haɗu da wani bawan Allah. Da ya haɗu da wannan bawan Allah, abin da Sheikh Ahmad Tijjani ya fara tambayar shi wannan bawan Allah, sai Sheikh Ahmad Tijjani ya ce mai: "A anta Abdul Karim Samani?" Abinda she ya ce: "Man allamaka bi anni ana Samani?" She ya ce: "Allazi sammaka bis Samani wallazi allamani bi annaka Samani." Ya ce wanda ya baka suna Samani shi ya gwada min cewa kai ne Samani. She ya ce: "Kad khubirtu anka wa kad khubirtu bil iltiqa'i bika fi hadha al-makan." She ya ce: "Fasir ma'i ila ma turam." She ya ce an bani labarin ka, an bani labarin aduwa da kai a wannan bigire, she yasa ka zo ka yi tafiya tare da ni a inda za ni. She wannan Sheikh Samani ya tafi da Maulana Sheikh Ahmad Tijjani a gidansa. Da ya je da shi, she ya sa shi halwa kwana 3. Da ya sa shi halwan kwana 3, she shi wannan Sheikh Samani da ya zo wannan ranar, Sheikh bai kare abin da yake ciki ba, she ya zo na kwana 3, she ya zo ya buga mai ƙofa. She ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mini, ya ce min kamar matsayin da kake neman nan ba hannuna za ka samu ba, wurin shi Annabi Muhammad yake da shi. She ya sa na zo na baka izini ka fita wannan ainihin halwa naka. Ya ce wannan abin naka ba cikin halwa ne za ka samu ba, amma ina baka bishara. She ya mai lakabi ya ce anta kutubu jami'. She ya ce kad abarani nabi an kad yani kad nabani nabi an ukhbiraka bi annaka kutubu jami'. Wai kai ne ainihin kutubin da ka gama komai da kowa. Amma manufan Sheikh Ahmad Tijani shi ba kutubin jami yake ba, domin ainihin maratib na kutubaniya yana nan daban-daban. Ka fita kutubin jami, ka kai wani kutubaniya, sa'annan ka kai kololuwan kutubaniya, shine kutubaniya uzma. Shi manufan shi ne ainihin amalin Sheikh Ahmad Tijani ya samu kutubaniya uzma. Sai daga nan da ya tashi sai ya ce shi kenan, ni kuma haɗuwa na da kai tun da ka bani wannan bishara, kusan wannan haduwanmu ya kai matuka kenan. She nemi izini a gunsa ya bar wannan wuri, ya yi nufi shi ma gama nashi da nashi. Ya samu daga nan Madina ya yi mafarki annan Muhammad na ce masa kamar abin da za ka samu nan, koma a garinka. In ka koma a garinka, daga nan ni annan Muhammad da kaina ni zan baka, ni na maka alkawarin wannan abu. A nan Sheikh Ahmad Tijjani ya nufi komawa a garin shi. Cikin tafiya, cikin komowar shi ne Sheikh Ahmad Tijjani ya haɗu da Sheikh Ali Al-Harazimi, wanda yake shine babban halifansa. Daga komowar shi kenan ya haɗu da shi, ya ce kai aka gwada mini cewa kai za ka tsubance ni, kai za ka zama abokin tafiya na cikin al'amari. Sheikh ya doke shi cikin tafiyan Shehu komowar shi ya gamu da Shehu Al-Mushri. Haka nan shi kuma wannan shi ya zama wanda yake shine maga rubutun Shehu, sakatirin Shehu. Wannan mushirin nan shi ma tsakanin shi da Shehu abin da ya gudana da yana da yawa saboda ƙarancin lokaci. Bayan haka nan Shehu yana dawowa da nufin zai komo zuwa Fas. Shehu ya zo tare da shi da Shehu Ali Harazimi, yana zuwa har Shehu ya kai wannan gari da ake kira Abi Samgun. Daga Abi Samgun Shehu ya je ya ziyarci kabarin wani waliyin Allah, ya je ya yi abin da ya kamata ya yi na ziyara. Bayan haka nan ya fito, Shehu yana zuwa har zuwa manufan shi da ya zo ya kai ainihin Fas. Shehu cikin hanya zuwa ainihin Fas, sai Shehu ya zo inda yake wurin kabarin ubansa. Ya je wurin kabarin ubansa, ya je kuma ya yi ma wannan wuri, ya je ya yi ziyara kan da ya kamata. Bayan ya je ya yi ziyara, ya je ya yi ziyara daga wannan bigire na ubansa, sai Shehu ya ciru yana zuwa zuwa ga nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga nan Shehu ya kasance yana cikin hanya, ya je ya samu wani wuri saboda ya kama wani zikirin da yake daga shi Shehu Annabi Muhammad lokacin da ya je Madina. Wannan zikiri yana yi ko ba ya ce ba lokacin ne farkon ya ga Annabi Muhammad miraran ba. Shehu yana tafiya, ya kasance ya bar Shehu Ali Harazimi a wani wuri, ya gwada mai cewa zai je wani rihla, zai je rihilan nan, iya je rihilan nan kwana na 3 zai zo. Wannan muna son mu jawo hankalin mutane ne, wannan za ka samu yana da mukarana da ainihin saukowar da aka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani na farko lokacin da aka zo mai da Ikra. Wannan Annabi Muhammad zaka lokacin nan ya kasance farko yana kulawa da ibadar shi cikin gida, ibadar shi daga shi sai Allah shi. Sai ya ga kamar ya kamata ya kebe. Wannan haka Shehu ya kasance yana tare da lokacin da Shehu Ali Harazimi da Allah zai mai wannan futuhat, sai ya ce masa zai je ya kebe wani bigire da yake shi wannan Allah ya mai izini ko Annabi ya mai izini ya zo ya haɗu da shi a wannan bigire. Shehu da ya ce a wannan wuri, kwashe garin shi sai ya haɗu da Annabi Muhammad miraran ya kazata Allah nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bashi, muna zance ga a taƙaice ne saboda karancin lokaci. Nan ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan wurin Tijjaniya a tariqar Tijjaniya, ya bashi bi kulli tafsir akan za ka yi shi na farko ainihin istighfari ne 100, bayan shi za ka yi salati da Annabi, na ukun shi ka kara kuma da ainihin la ilaha illallah. Wannan abin da Annabi Muhammad ya bashi kenan. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ya ce masa ya ibni, bai ce mai ya Ahmad ba. Sai Annabi ya ce masa ya ibni, ya ce da kulli tariqatin wa da kulli shay'in wa waliyin, ana waliyuka wa kafiluka. Yace wa ana atawalla umuruka ila yawm al-qiyamah. Inji Annabi Muhammad ya ce tun daga yau ka bar dukkan wani shehu, ka bar dukkan wani waliyi, ni Annabi ni ne waliyinka, ni kuma ni ne wanda zan jibinci al'amarinka, ni kuma ni ne wanda zan maka reno. Wa ana murabbika urabbika tarbiyatan, wa ana ya ce wa ubashiruka annaka kad wasalta qutbaniyatal umma. Yace ina baka bishara kuma ka kai ka samu abin da ake kira qutbaniyatul umma. Shi ya ce wa ma ba'da zalika la yanaluhu illa atba'uka. Hadha wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheikh Burhan, Allah ya saka da alkhairi. At-takbir. At-takbir. Allahu akbar. Walillahi alhamd. Sheikh Burhanuddin Babal Wa'iz, Allah ya saka da alkhairi. Ya gaya mana rihla tafiye-tafiye na Shehu Tijani har saduwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu dace.